Kamar su da suka su ce ka yi takabiri salasa, ka yi menene, to shi wannan, shi kamar wannan.
Ai ya kamata in dai kan na tabbatar kana halartar darasin nan, ka sha ji ina faɗa dukkan zikirin da aka yi masa adadi daga manzon Allah sai mutum ya takaita akan adadinsa. Dukkan wanda manzon Allah bai masa adadi ba to sai mutum ya yi babu adadi. Iyakance adadi kuma ya zama bid'a kenan. Sai in yi iyakacin yina, wani ma ya zo ya iyakacin yinsa. Kila yau in yi 10, gobe in yi 100, jibi in yi 1000, gwargwadon yadda na sami yalwa da zarafin yin haka. Wannan ka'ida ce mun riga mun sha faɗa ta cewa duk zikirin da aka yi wa adadi sai mutum ya iyakance mai adadinsa. Yanzu zikirin bayan sallah an yi maka adadi a astaghfirullah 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 sau nawa? Idan mutum ya kara na huɗu ko na biyar ya yi bid'a, tunda manzo Allah bai ce ka kara ba. Sannan an ce ka faɗi subhanallahi subhanallahi so 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, cikon na 100 la ilaha illallah wa la sharika lahu zuwa ƙarshe. Ko wannan kai 33, wancan kai 33, na ƙarshen kai 34, ko wannan kai 25, ko wanne 25 biyar, ko kuma ko wanne kai goma goma. Manzo Allah duk ya nuna wannan cikin hadisi. Idan ne goma goma yayi, subhanallahi goma, alhamdulillah goma, Allahu akbar goma, ko 25 biyar, ko 33 uku, in cika na 100 da na kaza. To kaga wannan sai ya tsaya ga wannan adadin. Yanzu idan rage ya dawo bakwai, kaga ba ni da hujja akai. Idan ne 11, in na wuce 10 ya kamata ya kai nawa? 25. In na wuce 25 lalle ya kai nawa? Kaga ba zan rage ba kan haka, kuma ba zan kara ba kan haka. Duk abin da manzo Allah ba da adadi sai mutum ya tsaya kai. Kuma ya koyar da mu da safe subhanallahi wa bihamdihi 100, da yamma subhanallahi wa bihamdihi 100. Idan mutum ya kara 101 wasa shi. To kaga idan har zaka kara akan 101 to kuma ba za ka yi adadi ba kenan. Ba za ka kayyade ba ka ce to kuma sai an yi kaza. Sai ka ƙyale shi ƙofa a buɗe. Wanda ya dubu, wanda ya miliyan, wanda ya 101, wanda ya 115, ƙofa dai a buɗe.
Yayin da kake.
Da haka ya kamata mu kiyaye wannan.